Shin ko ka san wata hanya wadda za ka yi amfani da ita domin ka yi verifying PalmPay account ɗinka? Idan ba ka sani ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, mun nuna maka wata sabuwar hanya wadda za ka yi verifying PalmPay ɗinka sannan ka samu katin ₦100 ka samu wayarka. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ka yi verifying PalmPay ɗinka sannan ka samu katin waya. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta fari, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Da farko, wannan verifying yana da amfani. Wani lokaci wasu za a buɗe masu PalmPay account suna so ne, amma sunan da adda PalmPay nan ba sunansu ne ba. Ta yadda za ka bi ka gyara wannan sunan sannan ka yi verifying ɗin ne shine ka biyo mu za ka ga wannan bidiyon. Kamar kuka gani, misali idan ka shiga cikin PalmPay ɗinka, a sama ne notification ɗin ne za ka gani wurin da DP na sunanka yake ko kuma hotonka da sauransu. Za ka ga wani rubutu da yellow suka ce ka yi verifying ne da NIN number ka ko kuma BVN number ka. Idan ka yi verifying ne da NIN number ka ko kuma BVN number ka, zai canza sunan na ya koma sunanka na bankinka da sauransu. Za ka taɓa wannan abun, zai nuna maka kamar kuka gani nan sun sa "Add your BVN or NIN number". Idan ka taɓa claiming ɗin nan 100, kamar za ka claiming coupons ɗin nan na 100. Idan ka taɓa claiming ɗin nan, kawai abin da zai maka kawai shine kamar kuka gani, kana taɓa shi already zai shiga ya kai ka inda za ka sa BVN ɗinka ko kuma NIN number ka, duk wanda ka so ka sa. Amfanin wannan shine kamar wannan fara muku bayani da farko shine idan sunan da kake kila wani ya buɗe maka ne ya sa suna ne a matsayin PalmPay ka, kai kuma kana son ka canza shi kamar shi sunan nan naka mai suna duk wanda sunanka ne da sauransu. Yanzu kun ga misali kamar nan da ka shigo an ce ma BVN, in BVN kaka so ka sa, in NIN kaka so ka sa, kamar kuka gani gashi nan ni zan sa nawa. Sannan kuma idan ka sa wannan BVN ko kuma NIN number, kila account ɗin yana ɗaukar ka zai koma kamar na banki na daga ₦50,000 har zuwa ₦500,000. Akwai wanda aka yi KYC na biyu wanda zai ɗauka daga ₦500,000 zuwa ₦2 miliyan. Akwai wanda za ka yi na ƙarshe duk ko nawa yana ɗauka, kuma ya danganta. Bayan ka gama shi za ka zo ka diba cikin notification button, za ka gani za ka yi claiming coupons ɗin. Bayan ka gama claiming coupons ɗin, kamar kuka gani za ka yi claiming coupons ɗin. To ta ya za a yi ma kai ka sa wannan katin credit? Shine nake so na nuna muku yadda za ka sa wannan katin ɗin. Ba tana cikin nan notification ba, ko da ka binciken cikin notification ba ka taɓa ganin ta cikin notification. Dole dole sai ka koma can inda ka shiga inda za ka yi verifying in, can ne za ka ga wannan coupons in inda za ka yi claiming ɗinsu da sauransu. Yanzu misali ka dawo fuskar waya, za ka ƙara taɓa wannan shi wannan site ɗin inda zai kai ka ka yi claiming ɗin coupons ɗin. Yanzu za ka taɓa claiming ɗin ne kawai zai yi claiming, sannan zai kai ka inda zai ce ka using ɗin ne ka sayi data ko kuma ka sayi kati ko kuma dai duk abin da kake so ka sayi, amma ƙarfi na SMS na wato ana ce SMS na sayan kati ne da sauransu, abin da duk kake so ka yi da shi. Bayan ka shigo nan kawai za ka sa sai ka yi selecting ɗin shi wannan coupons ɗin. Duk wanda ka so ka taɓa shi nan bai yi, dole dole sai ka je ka yi claiming ɗin ne. Kamar kuka gani nan gashi nan an rubuta coupons. Idan ka taɓa coupons ɗin nan za ka je ka sa shi 100 coupons, zai zamanto balance ɗinka 00 balance. Yanzu kuma gashi nan ya nuno min general coupons na nan da shi ma shine general coupons 100. Kamar kuka gani gashi nan general coupons 100, za ka zo wurin balance ɗinka. Idan kun diba kun gani 00 balance ya nuno min. Ga nan 00 balance ɗinka da kuka gani, za ka je ɗai ka yi claiming. Bayan ka gama claiming ka sa password ɗinka da sauransu, za ka gani alert kawai ya shigo maka cikin wayarka. Ku diba ku gani 00 balance ɗin ya zo min successful. Sannan ku diba notification ɗin wayata, za ku gani ya shigo, ₦100 ta shigo cikin wayata. Wannan ita ce sabuwar hanya wadda za ta taimake ka ka yi verifying ɗin PalmPay ɗinka sannan ka sa mai sunanka na asali ba wai sunan wani ba, sannan kuma bayan haka nan ka samu katin ₦100. Wannan sabuwar hanya ce wadda PalmPay ya hisuwa wadda za ta taimaki mutum ya yi Gyara PalmPay ne zar da kyau, sannan ya ci gaba da amfani da shi zar da kyau. Ni na san wannan hanya tana da amfani. Ta ya za a yi ka gano wannan abun, wannan red abin nan da suka yi nuno, ta ya za a yi ka gano cewa ya cire? Ka shiga cikin setting ɗinka, za ka ga sunanka ya canza daga wani suna ya dawo asalin sunanka, ba wai sunan wani ba ko kuma wani abu da ya danganci wani da sauransu. Duk abin da kake so ka bincika, za ka shiga cikin setting za ka gane shi, kuma da ka dawo za ka ga sunanka ya fito da nickname ɗinka wanda kake so da komai da komai zai fito ba tare da ka sha wahala ba. Da wannan hanyar ce muke son mu nuna muku yadda za ka yi verifying, ka yi KYC, sannan ka samu katin ₦100 da dai sauransu. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa. Kada ku manta, idan wannan ce shigo da ku ta farin, ku danna mana subscribe, sannan ku sharing, ku yi comment, ku danna mana alamar ƙararrawa ta sanarwa, da zarar mun ɗarma bidiyo za ku gani sabon bidiyo. Mun gode, sai wani lokaci da mun sake haɗuwa. Kada ku manta dai da wannan magana da muke ce muku, ku danna mana subscribe.